Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwar magana da aka jiyo daga bakin Alamin G-Fresh, ma'ana dai jarumin TikTok, haka zalika kuma miji gun jarumar TikTok, wato Sayyida Sadiya Haruna. Hakika hakan ya bawa mutane mamaki ta yadda abin ya zo da wani sabon salo, yanayin yadda ake tunani da kuma wasu wasi a dangane da yanayin yadda ake hangen auren su an yi shi kuma amma ya fara tangal-tangal. Waɗansu mutanen suka fara fassarawa da cewa ya Alamin G-Fresh ɗin da kuma Sadiya Haruna an rabu. Wanda yanzu haka kuma sai muka ji wasu kalamai daga bakin Al'amin G-Fresh ɗin, yayin da a da yake ƙoƙarin kare auren nasu kuma yake ƙoƙarin kare matar tasa, wanda yanzu wannan sabon furuci nashi ya sha bamban da irin maganganun da ya saba yi a baya akan matar tasa, wanda ya fito yayi wani babban furuci wanda yake matuƙar ba mutane mamaki kuma yake matuƙar ɗaurewa mutane kai. Kawai hasashen mutane sai ya tafi kai tsaye yanayin yadda ake tunani haɗe da zargin cewa ai Al'amin G-Fresh ɗin da kuma Sayyida Sadiya Haruna auren su ya mutu. Yanzu haka waɗansu mutanen sai suke tunanin sun samu tabbaci akan wannan magana ta Al'amin G-Fresh ɗin da ya fito yayi yanzu haka a dandalin TikTok, wanda alamu suke nunawa da cewa ai Al'amin G-Fresh ɗin lalle babu shakka akwai babban matsala tsakaninsa da Sayyida Sadiya Haruna. Hakan yasa ya fito yayi wannan magana wacce ta ruɗa mutane kuma ta sa mutane wasuwasi, wanda masoyiya take neman dawowa abokiyar gaba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika waɗansu mutanen suna ganin daidai kuma suna ganin rashin daidai ga mutumin da ya auri 'yar TikTok kuma shi ma yana ɗan TikTok. Sai dai waɗansu kuma suke cewa aure sunnar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Yayin da duk ita yanda aka yi aure, to aure fa in dai an ce sunan shi aure, to fa ya kamata a ɗaga mai kafa, sabida sunna ce ta nabiyar rahmatu kuma khairul ummati. Akan hakan ake ɗagawa auren G-Fresh kafa da shi da Sayyida Sadiya Haruna. Sai dai fa masu maganganu da kuma hasashen ganin cewa auren da Sayyida Sadiya Haruna da Al'amin G-Fresh ɗin hakika ba zai daɗe ba, hakan ya fara tabbatuwa. Duba da yanayin yanda yanzu haka aka jiyo waɗansu kalamai da Al'amin G-Fresh ɗin yake yi akan Sadiya Haruna, wanda ya tabbatar da cewa ko abokin gabanka ka gaya wannan babban magana, lallai babu shakka ya kamata ya tsaya jinjina. Ya fito yana bayanai haɗe da cewa hakika shi masoyin matarsa ne, kuma har yanzu suna tare da matarsa, kuma akwai igiyoyin aure har guda uku a kanta kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Sai dai fa da zai fito ya gaya wa duniya irin abubuwan da matar tasa ta mai, hakikanin gaskiya sai an mata tofin alatsi ne, sai an kai kimanin shekaru 10 ana jin haushin matar tasa ba kuma za a daina tsine mata ba kuma a daina kallonta da abin da ta aikata mai ɗin, sabida ya jiyo wasu surakatai da ta je live ɗin TikTok ɗinta tana yi. Wannan ya kai ya kawo ga ya tabbatar da cewa matar tasa ba ta da alamar ɗaga mai kafa. Akan haka shi ma ya ɗaura baka wajen ganin cewa ya tabbatarwa da duniya irin abin da take aikatawa ɗin, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka mutane da dama sun lura kuma sun gane kuma sun tabbatar da irin abin da yake tsakanin G-Fresh ɗin da kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna. Yayin da ake wasuwasi, sai yanzu wasuwasi ya fara zama abin da ya kamata mutane su riƙe ya zama dashir, ma'ana dai gaskiya yanayin yadda ake tunanin rabuwar auren nasu. Kuma dama waɗansu da dama sun wa wannan auren baki. Addu'ar da aka yi wannan aure hakika bata kai yawan adadin bakin da aka yi wannan aure ba. To fa dama wani bakinsa mai kyau ne kuma dama wani bakinsa mara kyau ne. To yanzu dai abin da mutanen suke tunani hakika fa ya kai ga tabbatuwa. Lalle babu shakka wannan magana ta Alamin G-Fresh yana da kyau a tsaya a duba ta. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu na yau da kullum ta yadda za mu ci gaba da kawo muku labaran.